Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau maganganun da za mu yi maganganu ne waɗanda za su yi matuƙar baku mamaki kuma waɗanda za su yi matuƙar ɗaga ma hankali, musamman ma idan kana ta'ammali ko ka dogara da harkar siyasar Najeriya, ko musamman ma idan ka dogara da harkar malanta ta Najeriya. Sai dai kafin nan, bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya domin suna so mu buɗe musu sabon YouTube channel, domin suna so su ma su dinga ɗora shirye-shiryensu kamar waƙoƙinsu ko bidiyoyinsu, comedy ko fim ko kuma wani bidiyo na ra'ayi ko kuma bidiyoyi na kasuwancinsu, ma'ana na harkar business ɗinsu, domin su ci gaba kuma su ɗaukaka, su ma su zama celebrities a doron duniya. Ku sani cewa ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mishi sabon YouTube channel. Sannan bugu da ƙari, na waɗanda suke so za su siyi YouTube ɗin da aka tara subscribers ko aka buɗe shi ko ma wanda aka fara biya. Ko kuma ina waɗanda suke amfani da YouTube channel ɗin amma kuma channel ɗin nasu ya samu matsala. Ma'ana suka kasa gane kansa, suka kasa gane gindin shi, a taƙaice dai wanda da ya channel ɗin da ya samu matsala. Ku sani cewa ga mai buƙatar gyara ko kuma wanda zai siya zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa kamar waƙar aure, wato waƙar biki kenan, ko waƙar sarauta wanda za a waƙe ma wani sarki ko sarauniya ko yarima ko wata gimbiya, ko kuma ina wanda yake so za a waƙe mishi wani ɗan siyasa ko wata 'yar siyasa, ko kuma ina wanda yake so za a yi mishi waƙa ta soyayya, ko kuma ina wanda yake so za a waƙe mishi wani babba ko kuma za a waƙe mishi wata babba. Ku sani cewa ga baki ɗaya za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke yawan yi mana magana domin suna so za su ba da tallallukansu. Ku sani cewa ga dukkanin wani wanda yake buƙatar zai ba da talla domin a tallata mishi hajojinsa, ya sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ka sani cewa, ki sani cewa za ku iya ba mu hajojinku domin mu tallata muku hajojinku, domin hajojinku su yi suna a san ku a doron duniya, ba wai a iya local government ɗin da kuke ba ko kuma jihar da kuke ko kuma ƙasar da kuke ba. Ku sani cewa za ku ba mu talla domin mu tallata muku hajojinku a san ku a faɗin duniya, domin a dinga neman hajarku, a dinga neman kayanku a ko'ina, kuma a dinga ganin kayayyakinku a dukkanin inda aka zagaya a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, ku sani cewa ku kanku idan kuna so za ku ba da tallallukanku, kowane irin talla idan har bai saɓa wa addini ba, ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da abin da ya ajiye mu kamar harkar siyasar yanzu, inda siyasa ta bani ta lalace, inda siyasa a yanzu ta riga ta lalace game da dukkanin wasu abubuwa da suke faruwa a yanzu kenan. Idan ba ku manta ba, yau kwana 3 da faruwar cewa an kama wa motar kuɗi, inda wasu suke cewa tireloli aka kama, tirela biyu da kuma mota kwantena, inda ka san kwantena, wanda aka kama kwantena shida maƙil tare da 'yan dubu-dubu, wanda kowace mota maƙil take da kuɗi, kuma 'yan dubu-dubu, wanda kuɗin da aka bi diddigi kuma aka bi ƙwaƙwafi, inda aka yi bincike na gane, aka gano cewa wannan kuɗi ba na kowa ba ne sai na Tinubu, wato ɗan takarar shugaban ƙasa na yanzu kenan. Inda wanda wasu da yawa suke sa ran cewa shine zai lashe kujerar shugabancin ƙasar Najeriya a yanzu, inda wasu suke fata da hakan, wasu kuma suke Allah wadai da hakan. Mutane da yawa sun yi matuƙar mamaki yinda wasu da yawa suka ga adadin kuɗin, inda a yanzu a wannan lokaci ko da a ce kuɗi aka ce ka tara buhu guda, to fa kuɗaɗe ne masu tarin yawa, wanda idan a ƙaramin talaucinka a lalace za ka iya ɗaukar shekara guda zuwa shekara 2, shekara 3, har ma zuwa shekara 5 kana jujjuyawa ba tare da wannan kuɗaɗe sun salwanta ba. To amma sai gashi ba kuɗi ne buhu ɗaya ba, ba buhu biyu ba, buhu uku ba. Kuɗi ne wanda aka ce kwantena ce har guda shida, wanda wasu da yawa sun san tsayin kwantena. Duk abin da aka ce kwantena, ba wai kwantena ce irin ta irin 'yan tireda wanda suke harkar downloading ko kuma wanda suke harkar provision inda dai suke kafawa dai a bakin kasuwa ba. Mota ta kwantena, idan ai ma a misali motar da ake ebo siminti ake transfer su zuwa ƙasashen ƙetare ko kuma zuwa jihohin ƙetare. Irin wannan motar aka kama har mota shida, inda kuma kuɗaɗen a shirye suke ba wai a hargitse ba. Inda wannan kuɗaɗe an shirye su ne, an shirya su kamar yadda ake shirya kuɗi a cikin aljihu. Kuɗaɗe ne aka shishshirya su inda suka cika kwantena ɗaya, suka cika kwantena biyu, suka cika kwantena uku, har huɗu, har ma biyar, har izuwa kwantena shida.
Sannan bugu da ƙari, bayan an cika wannan kwantenoni da wannan kuɗi 'yan dubu-dubu maƙil, wanda wasu da yawa ma sun fara lalacewa daga ciki, domin wasu da yawa tun kafin a haife mu wannan kuɗaɗen.